Long light jacket a kai, kanta sanye da hula, hannunta riƙe da side bag, flat shoe a kafarta. Numfashi ya sauke a hankali yana ɗauke idanunsa daga kanta. Morojin da ta ce ta fito daga ɗakin, hannunta riƙe da ledar siga, ta ce, "Gashi, ka ƙara idan bai ji ba." Karɓa yana godiya. "Mom," cewar Yidi ganin bata kula ta ba. Dagowa morojin ta dan ta saba jin kalmar mom a wajenta, kuma ta sanar da ita yana nufin mahaifiya. "Baki ganni bane?" "Na ganki, ashe kin dawo kika zarce bikin ƙawa ko?" Dubanta ta mayar ga Modibba da sauri, ko kallonta bai yi ba, shi ya ɗauka ai ta zo gida da babu abin da zai sa yi wa umman ta zancen. Idan na dawo fa zai mun wahalar komawa. "To a ina kike kwana duk kwanakin nan?" "Gidansu," ta faɗa tana kallon sa. Bai ɗago ba, ya ci gaba da shan furarsa. Morojin ta bata ƙara cewa komai ba, ta wuce ɗaki bakin murhu. Yidi kuwa ɗaki ta wuce, wayar ta ciro ta fara game, dan har yanzu ba su da wani network a cikin dai garin, sai kayi tafiya tukunna. Har yamma Modibba yana gidan. Bayan ya ta yi sallar la'asar ta fito daga ɗaki tana kallon ummanta, ta ce, "Zan je wajen kawu, Allah ya kiyaye," ta yi mata ta fice. A zaune ta gan shi a ƙofar gida tare da yara. Wucewa ta yi ba tare da second look ba. A kwance ta tarar da kawunta a ƙofar gidansu yana asuwaki. San bai gane ta ba, daga sama har ƙasa ya dinga kallonta. Cikin harshen Fillanci ta ce, "Kawu, Idi ce." Kankance idanu yayi yana kallon yana faɗin, "To, to, to, madalla." Tashi tayi ta wuce cikin gida. Ta daɗe sosai sannan ta fito tana kallon kawunta ta ce, "Na tafi, kawu." Ko kallon ta bai ba, ballantana ya amsa. Ko minti ɗaya bata yi ba da barin wajen ba matarsa ta leko tana faɗin, "Shigo mana." Ganin yadda take fara'a ya saka shi tasowa ya shigo. Rafa ɗin 1,000 guda biyu ta miƙa masa tana faɗin, "Yanzu yana albarkar nan yi ta bani." Zaro ido yana duban kuɗin da kyau ya ce, "Anya ba jabu ba ne na Harira? Duba dubato." Tana yana ta taba kuɗin yayi sosai, sai kuma ya ce, "Ba jabu ba ne. Na ji uwarta ta ce tana aiki, to wani irin aiki ne haka?" "Kai dai ba ruwanka, in dai za ta dinga kawo mana wannan kuɗin," Harira ta faɗa tana dariya. Shi ma dariya ya ce, "Haka ne." Saka kuɗin yayi a aljihu. Harira ta san za a yi haka, shi yasa ta ɗauke rafa ɗaya ta ɓoye, amma rafa uku Yidi ta bayar. Lokacin da Yidi ta isa gida, yaran sun watse, saura shi kaɗai. Yana ganin za ta shiga gida ya tare gabanta yana murmushi ya ce, "Fushin ne? Me yasa zaka ce wa modoji na ka ganni?" Shafa kan sai yana kallon ta da dan murmushi a fuskar sai ce, "Na ɗauka kina gida ai shi yasa, amma ki yi haƙuri. Okay, maganar gidan kuma ya kammala. Akwai wani gidana da nake son siyarwa, idan zaki siya." "Okay, how much?" Tun baki je kin gani ba, ya faɗa idanunsa a kanta. "Noted, ai ka san irin wanda nake so. A gobe zan zo sai mu je ki gani," ya sake faɗa yana kallon ta. "Kar ka damu, yayi." "Okay, shikenan. Ummu, we need to talk, please." Kallonsa ta ganin he is damn serious. "Okay, mu shiga ciki." Kai ya girgiza yana nuna mata motarsa. Ba musu ta nufi motar, ya bi bayanta. Bayan sun zauna yana facing ɗinta ya ce, "Will you marry me?" Dum ta ji zuciyarta ta buga. Anya kuwa ta yi ta ji daidai? Hannunta ya riko yana murzawa a hankali ya ce, "Kin ji me nace?" Ƙwace hannunta ta tana kallon sa tace, "Ban gane ba." "Kamar yadda kika ji na faɗa, zaki aure ni?" Wani kallo ta dinga jifansa because she never expect this from him. "Are you kidding me?" Ta faɗa cike da mamakinsa. "I am not Idi, ba wasa nake ba, ina so na aure ki. Sincerely, I love you. Na san idan na tsaya ci gaba da nauyin baki, I will definitely hear something else, maybe ko aurenki kuma bai zama lallai na iya jurewa ba." Kasa cewa ko mai Idi sai kallonsa take tana karanto abin da yake faɗa ta cikin idanunsa. "Ummu," ya kira sunanta ganin she is lost of thought. Ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin buɗe motar. Ya danna mata lock tana matsowa kusa da yana matsowa kusa da ita ya ce, "Please, Ummu." Kai ta girgiza masa da sauri tana faɗin, "Ni ba zan iya ba. Na ɗauke ka a matsayin godfather. I can't." Kuka ta fashe da shi tana jin zuciyarta na yi mata da wani iri. Da a ce Yazid bai mutu ba, ta san hakan bata faru ba, amma Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Alƙawarin Allah ne, kullu nafsin dha'iqatul maut. I am not your godfather, Yidi, but abin da na miki, na miki ne saboda Allah. I have feelings for you tun kafin ki san wace ce ke, but it's not that much, dan har mami na taɓa yi wa zancen ki kafin ta min maganar Rabi. Na rufe komai ne saboda Yazid, saboda this is the best solution from him. Zan iya ba da rayuwata saboda kanina, so sacrificing you is nothing. Shi yasa na yi ƙoƙarin hada auren ku saboda lalurarsa, kuma Allah ya dafa mana. But now Yazid is gone, kuma ba haram ba ne. Please Idi, kar ki ce a'a. Kin cewa komai tai ba za ta iya auren Modibba ba. Ta san shi din mutum ne, amma dole ta juya masa baya akan wannan batun. Ba za ta taba iya auren sa ba. Zancen Rabi ma da tunaninta zai tabbata, kuma za su ƙara bata zumuncin su. Kalanta yake ganin ta faɗa duniyar tunani. Ajiyar zuciya ya sauke ya cire lock ɗin motar ya ce, "Ki cewa Umma na tafi." Bata ce da shi komai ba ta kuma fita.
Bata ce da shi komai ba kuma bata fita ba. Akan maganar gidan, zuwa next 3 days zan dan yi gyare-gyare sai su tare, amma sai an duba furniture. Sai a lokacin ta kalle shi ta ce, "Okay." Daga haka ta buɗe motar ta fice. Bayan ya koma gida bai tarar da Rabi a gidan ba sai kusan nan ta dawo. Ɗakin sai ta fara shiga, ta gan shi kwance ya rufe da bargo. A ajiye jakar hannun da tana faɗin, "Yau Saturday, tun safe ka bar gidan nan har yamma baka dawo ba, ina ka je?" Buɗe bargon yayi yana kallon ta ya ce, "Da izinin wa kika fita?" "Umma ce ta kira ni, ba ta da lafiya, kuma na kira wayar ka ba ta shiga, tabbacin kana gidan Sidi. Wai me yasa baka son zaman lafiya a gidan nan ne? Me haɗin ka da yarinyar nan ko kuma iyayenta?" Tashi zaune yana kallon ta da kyau ya ce, "Wai me yake damun ki ne? Kin fi kowa sanin damuwa ta, ka fi kowa sanin damuwa ta. Ba na son wannan kusancin naka da Yidi. Na san Yidi tun kafin na san ki, and nothing you can do about that." Kankance idanun da tana masa wani kallo, sai kuma ta fashe da dariya tana tafa hannunta ta ce, "Ka fito min a mutum kawai, Muktar." Kallonta ya dinga yi ko kiftawa babu. She called him by his name, abin da bai taba faruwa ba a tsakaninsu. "Ka fito ka faɗa min abin da ke ranka. Tun bayan tafiyar Yidi ƙasar waje na lura baka da wata natsuwa. A yi dai mu gani, ko ma dai menene, ni ce a sama, ni ce matarka ta farko. Idan ma aurenta za ka yi, ka aura." Daga haka tafi ce fu kai ya girgiza yana komawa ya kwanta. Washe gari da safe babu abin da Rabi ta a gidan, shi yasa ya shiga kicin ya breakfast iya cikinsa ya ci, sannan yayi wanka ya nufi gidansu. A kwance ya tarar da anti a falo, Nur na bata abinci a baki, ko magana ba ta iyawa, kanta ya kumbura har dan wani wari ta fara yi yanzu. Bai mata saƙon look ba ya wuce wajen Abba. A kwance ya tarar da shi yana kallon news, bakinsa ɗauke da sallama ya karasa cikin ɗakin yayi wa kansa mazauni kusa da Abba. "Abba, ina kwana? Lafiya lau Muktar, ya iyali?" "Lafiya lau Abba." "To masha Allah, komai dai lafiya ko?" "Eh Abba," ya faɗa dan yana dan shafa kansa. "To masha Allah," cewar Abba yana ci gaba da kallonsa. Ya dan jima wajen Abba sannan ya tafi. Gyare-gyaren da ya dace za a gidansa aka yi, sannan ya koma gida. Kwance ya tarar da Rabi kan babbar kujera, baby kwance tana bacci. Can ciki ta amsa sallamar da ya yi mata. A nan falo ya zauna yana miƙe kafafunsa, idanunsa akan ta ya ce, "Ba ni ruwa." Ba musu ta tashi ta kawo masa, ko sake zama ba ta yi ba ta wuce bedroom da yarta. Bai ƙara bi ta kanta ba. Washe gari da safe yana da aiki. Bayan yayi wanka ya sha tea ɗin da ya haɗa da kansa ya wucewarsa. Bai dawo gidan ba sai 5 p.m. Bayan ban ma ba zama, bai ma zama ba, bai zauna ba, bai bi ma ta kanta ba, ya wanka sai ya sake fita. Rabi na zaune har ƙarfe 11 bata kota sannan ta gan shi ya shigo. Tashi tsaye tai tana kallon sa from head to toe, ta ce, "Ni fa na gaji, ya za ka fita ka bar mu sai 11 da rabi, sai ƙarfe 11:30 zaka dawo?" Lumshe idanu yayi dan almatukar gaji yake. Lowering his voice ya ce, "Dan Allah Rabi, not now." Tana hura hanci tace, "Dole ka ce haka tunda baka da gaskiya." Bai kula ta bai wuce daki. Wanka yayi sannan ya shirin bacci ya kwanta. Duk abin duniya ya ishe ta, ga nan cousin sister ɗinta ba ta shiga, kuma duk ita ke ɗan kwantar mata da hankali. Daga ta iya bacci ranar ba ta taɓa tunanin Muktar zai ce yana son Yidi ba. To me yasa ma brain ɗinta zai toshe ta kasa ganewa? The next day ma kamar yesterday, shi yayi wa kanshi abin karyawa sannan ya fice aiki. Yau da wuri ya bar wajen aiki saboda jeran furniture ɗin da za a yi. Komai na gidan yayi, komai yayi, gidan ya ƙara kyau. Bayan la'asar ya koma gida. Ya so zuwa wajen Sidi amma ya gaji, don haka ya bari sai gobe. Yana zaune akan gado yana operating system ɗin shi. Rabi ta shigo fuska ba yabo ba fallasa. Zama ta kusa da kafafunsa, hannunta ta saka ta fara matsa masa kafa cikin kulawa. Dagowa ya kalle ta sai kuma ya zame kafafunsa ya tankwashe. "Ka yi haƙuri," ta faɗa tana kallon sa. Oke, cewar Modibo ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Kallonsa kawai take yi tana tunanin yadda za ta iya ɗaukar cewa ya ƙara aure. Auren nawa zai yi Yidi? Zuciyarta tafasa take yi sosai. A sanyaye ta tashi ta bar ɗakin da tunanin yadda za ta bullo wa lamarin cikin sauƙi ba hayaniya. Washe gari ƙarfe 11 na rana ya bar, ƙarfe 1 na rana ya bar wajen aiki nufi garin Siyidi. Tunda bai ga motar ta a waje ba, ya san shi is not around. Wajen mai gari ya fara biyawa, sai da ya sallah sannan ya nufi gidan Siyidi. A nan motoci take sanar da shi ta tafi kasuwa ne, sai bayan la'asar ta dawo. Ta gaji sosai. Daga tsayen nan ta gaida Modibo ta wuce ɗaki. Bata daɗe ba ta fito ta shiga ban ɗaki. Suna nan zaune ta fito ta koma ɗaki, bata ƙara fitowa ba sai da zai tafi modocin ta kira ta, wai zai na waje yana jiran ta. Hijabi kawai ta saka kan kayan baccin da take jikinta ta fita. A jingine ta gan shi ya rungume hannayensa. Karasawa ta fuskar ta a tamke. Murmushi yana kallon ta ya ce, "Wannan hadarin kuma fa?" Banza ta yi da shi kuma bata kalle shi ba. "Okay, komai ya kammala, kuma furniture ɗin da aka zuba gaba ɗaya is 1.5 million, so akwai kuma 500 K ɗinki a hannuna. Okay, shikenan, gobe za mu je na fara kai kayayyaki. Kai kawai ya kaɗa mata. Tafiya ta fara yi don komawa gida. Ummu tsayawa ta tana juyowa, murmushi ya sakar mata yana faɗin, "I love you." Bin ko ina take yi da kallo don gidan ya tsaru, ya girma fa, ventilation ta ko ina. An saka duk abin da ya dace, saura kayayyakin da ta zo da shi ita da Modibbo za ta kimtsa komai kafin modojin ta da inna su dawo, don surprise take shiryawa mahaifiyarta. Fitowa ta daga bedroom din tana kallon sa ta ce, "Na gode sosai, na san kuɗin gidan ya fi abin da ka ce na baka." Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da latsa wayarsa. Karasowa falon ta fara ɗaukar kayan don kaiwa bedroom. Tashi ya taya ta, tare suka yi aikin jera kayan. Bayan sun kammala ta zauna a kujera tana sauke ajiyar zuciya. Wayar ta ce ta fara ringing, ita ta manta rabonta da take ta yi kira ma. Baƙuwar namba ce, ɗauka ta ba tare da ta yi magana ba. Shi dai Modibba ya tsira mata ido kamar za su faɗo. Murmushi ya ga ta saki tana faɗin, Amarsu baya jin me ake cewa daga ɗayan side ɗin, amma ga dukkan alamu tambayar Ridi take ya take, duba da yanayin amsar da Ridi ta bata. Sun ɗau kusan minti 3 suna magana kafin ya ci Ridi ta ce, "Okay, you can." Daga haka ya ga ta katse wayar. Haka kawai ya ji he is not okay with you can ɗin nan ba, he is not okay with her can ɗin nan ba, amma bai ce komai akai ba. Kallon ta mayar kansa, bata damu da kallon da yake mata ba. "Mu tafi ko?" Kada mata kai yayi kawai. Tashi tai tana fita daga falon. Har ta kai baranda ta tsaya tana jiran sa, ganin bai fito ba. Bai daɗe ba ya fito yana kallon ta ya ce, "What is it?" Kai ta girgiza ta juya ta ci gaba da tafiya zuwa wajen motar ta. Kulle ƙofar ya biyo bayan ta, sai da ya buɗe gate ɗin gidan ta fita, sannan ya shiga tashi motar ya fito ya sauka ya kulle gate ɗin, sannan ya koma mota. Gide har ta yi nisa dan a yau take son komawa gida. Iyafar ta wuce gaba abinta za ta yi kafin ta koma. Iyafar za ta fara wucewa kafin ta koma garin su. The next day Modibbo ne ya ɗauko inna daga gidanta, ita kuma Idi ta taho tare da ummanta. Bayan sun yi wa 'yan riga sallama, ita dai ummanta bar san cewa gida ta siya mata ba, ta dai ce za su koma birni da zama. Modibbo ya riga ta isa gidan amma bai buɗe ba, sai ya ce da inna su jira isowar su Idi. 20 minutes later sai ga su. Gate ɗin gidan ya buɗe suka shiga. Inna da umman Idi baki buɗe suke kallon ko ina. Cikin farin ciki Idi ta kalli maman da ta ce, "Wannan gidan naki ne halak malak, sai ki zauna tare da innata, sai innata ta samo muku mai tayin aiki in dinga biyanta." Idanun mojojin tana kawo ruwa ta ce, "Allah ya miki albarka inna, Allah ya faranta miki, Allah ya yaye miki bakin cikin ki, ina kuma yi miki fatan nasara a duk inda kike. Allah ya kare ki ummu, ya baki miji na gari mutumin arziki kamar Modibo." Dago idanun da ta suka yi four eyes da shi, sauke idanun ta a hankali tana faɗin, "Dan Allah mam ki daina kuka." Ke kuwa dole ta kuka, kai ma ɗan nan Allah ya saka maka da alkhairi, duk ta dalilin ka komai ya faru har Idi ta iya samun dukiyar siyan gida irin wannan, cewar inna tana kallon Modibo. Murmushi kawai Modibo yana fita daga falon. Sidi na falo bayan ta gama nuna masa gidan suka ga ana shigo da kayan abinci, ga wasu kuma maza ɗauke da fridge na tsaye babba. Hanyar store Idi ta nuna masa aka kai abincin ciki. Fridge din kuma suka samar masa waje a falo, sannan suka haɗa shi. Ta san aikin Modibo ne kuma ya yi mata transfer ɗin kuɗinta. Ta ce da shi biliyan, ta ce da shi yayi. Tashi ta yi ta fita daga ɗakin. A tsaye ta gan shi a compound yana magana da wani ɗan matashi. Sai ta bari ya sallame shi sannan ta ƙarasa inda yake ba tare da ta kalli cikin idanunsa ba. Ta ce, "Na gode, amma da baka yi wannan, da baka duk wannan ba, ai ba ke na yi wa ba, na yi wa iyayena ne, not you. Ke za da zaki koma UK wannan satin?" Shiru kawai ce ba tare da ta ce da shi komai ba. "Mu je mota, ki bar min saƙon, ki bar min ki karɓi saƙon Abba." Bata dai ce da shi komai ba, ta bi bayansa zuwa motarsa. Shiga ya zauna dan bata rai tana buɗe front ta ce, "Ba ni shigo mana, zan mika miki sai na baki saƙon, zan miki magana ne sai na baki saƙon." "Ka yi min maganar a nan mana." Okay, ya faɗa yana sakkowa yana zagayowa inda take, rufe murfin motar ta buɗe. "Okay, kalle ni," cewar Modibo yana kallon ta. Kin kallon sa sai gefe da take kallo. "Ummu, kin share ni akan zancen da ne miki, you are acting like nothing happened." Numfashi ta sauke ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Wannan chapter ai na rufe ta tun lokaci. You are like a father to me, so I can't marry you. Ko ka taba ganin abin inda ya ta auri ubanta?" Murmushi yayi mai kyau yana kallon ta ya ce, "Kar ki sake faɗin ni kamar babanki ne. I am Muktar Modibo, ko kar da sake ji, kin ji?" Sai a lokacin ta kalle shi fuskar ta a tsoke. I am hot kidding Modibo, Zan iya auren ka ba, ban taɓa kawo hakan a raina ba.